Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro? Babi na 8. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda. Ke ma dai Inna Lami da wani zance. Yo murnar auren Haidar ɗin da Malikar ne shashanci? Mu a gunmu abin farin ciki ne da dole mu nuna murnar mu. Cewar Hassana tana mata kallon uku saura kwata. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shi dai Haidar ficewa ya rungume da Malika a jikin shi da take a ɓoye. Da take a ɓoye fuskarta saboda rungume tan da yi. Wajen abokansa ya kai ta suka gaisa, sannan aka fara hotuna, maroƙa na ta aikinsu. A can ko cikin gidan Salama koma ta kamar mahaukaciya, ta yi cikin ɗakin mama ta bawa tana ƙwala mata kira. Ta bawa, da sanin ki aka yi mana wannan yankan ƙaunar, wallahi an ci amana ta da ta ƴata. Kin san Samira na son Haidar, shine Saude ta zo ta ƙulla makircin da ta sa Haidar ya auri Malika. Ni da matan farko da na ji za su zo jikina bai bani alkhairi za su zo kullawa ba. Kuma gashi kuwa ilai. Ta faɗi cikin faɗa, bakin taru kumfa yake. Haba Salami, me yasa kike raba ɗayan biyu ne? Da Malika fa da Samira dukkan su abu ɗaya ne yayi su. Kuma yanzu dan Haidar ya ce Malika yake so, ya kuma aure ta. Har wani abin tashin hankali ne? Ke da zaki yi murna tun da kin san matar mutum kabarinsa ce? Cewar mama ta bawa tana kallon Salami. Haka kika ce ko? To shi kenan. Matar mutum kabarinsa ce da kika ce, to tabbas ko za ta zamo kabarin nasa. Da ni kuke magana. Cewar Salami hawaye na biyo idanunta. Dan baki ba zai iya misalta irin zafin da ranta ke mata ba. Da ƙyar ta samu ta ja Samira da ke kurma ihu. Suka fice a gidan ba tare da sun tsaya ko kayansu sun ɗauka ba. Ba wanda ya bi ta kansu, aka ci gaba da gudanar da shagalin biki. Har zuwa dare aka kai amare gidansu. Bayan an musu nasihar zaman aure, wanda malam mahaifin Malika ne ya yi musu. Ita kwa Salami mota suka hawo suka dawo gida. Zuciyoyinsu ba daɗi. Tabbas an ci musu mutunci, amma sai sun rama ta kowace hanya ce. Sai sun ɗauki fansar abin da aka yi musu. Haidar bai bari kowa ya raka shi ba, shi kaɗai ya je wa amaryar tashi, wacce har barci ma ya kwashe ta cikin kayan amarci. Murmushi ya yi ya ajiye tsarabar da ya kawo mata, sannan ya tashe ta yana faɗin. Karo na farko a tarihi amarya ta yi bacci ba tare da ta jira angonta ba. Murmushi ta yi ta sinne kanta. Sa ta yi suka yi alwala suka zo suka yi sallah, sannan suka ɗan ci kajin da ya shigo da su. Suka wanko bakunansu, sannan suka haye gado. Bayan ya tilasta mata sauya kayan jikinta zuwa na bacci. Malika tsorace take da shi lokacin da ta ji yana shafa mata breast. Ta kasa hana shi, amma jikinta rawa yake, da ke nuna tsorace take. Haidar a hankali ya zame rigar jikinta ya fara shan na shanunta. Salon da Malika ta kasa ko da motsi ne, sai nishi da ake saukewa akai-akai. Lokacin da hannun shi ya sauka ƙasanta, ta riƙe tana kuka ta ce, "Ya Haidar, tsoro nake ji, don Allah kar ka mun komai." Ta faɗi baki na rawa. "Ba da zafi zan miki ba Malika. Please ki bar ni in raya wannan daren na angwanci na, please ki jure kin ji?" Cewar Haidar murya can ƙasa-ƙasa, sakamakon a matse yake da amaryar tashi. Malika sakar masa hannun ta ya ci gaba da yin yadda yake so. Tana ji tana gani, ya raba ta da budurcinta. Bayan bakar wahala da ta sha hannunsa, wanda kuka ta yi shi sai da muryarta ta dishe. Shi kuwa Haidar in banda albarka ba abin da yake sa mata. A haka suka yi bacci. Ko da gari ya waye, tattalin abarsa yake kamar jinjira. Ita ku sai ƙara langwabewa take, dan ba laifi ta ciyo a hannun Haidar ɗin. Sai da su Saude suka zo ne ya samu a kunyace a gidansu. Ya samu ya fice a kunyace. Su da kansu suka yi ta sa ta a ruwan zafi, don Haidar ya jima bai aure ba. Ga ta ita kuma ko shekaru 17 bata gama rufawa ba. Shi yasa ta wahala. Malika abin nema ya samu. Haka ta yi ta share hawaye. Da yamma ta yi su Saude za su tafi, kuka ta sa ba za su zauna ba sai ta bi su. Sai Haidar ne ya riƙe ta suka tafi. Ta ci gaba da kukanta. "Wallahi malam ka ban kunya. Ƙiri-ƙiri ka nuna duniya baka son Samira. Ka aura Malika mijin da ka san Samira na so. Wallahi ka ban mamaki." Cewar Salami lokacin da malam ya dawo gida daga can Kazaure. "Salami, ki fita ido na in rufe. Ba wani son kai da na yi, tunda ba ni ne na cewa Haidar ya auri Malika ba, shine ya ji aurensa ita ce ta yi masa, kuma ita yake so ya nemi aurenta na bashi. To me laifina?" Cewar malam cikin faɗa. "Ba dai an yi auren ba, to ku jira ku ga me zai faru. Wallahi sai kun yi da na sanin cin amanata. Wanda suka fi ki shaiɗanci ma Salama sun yi sun bar duniya. Balle ke," cewar malam gami da miƙewa ya bar mata gurin. Tun daga wannan lokaci ne Salama ta ɗauki Dan bar ɓata auren na Malika ta kowace. A cewar ta, in dai Samira bata auri Haidar ba, ita ma Malikar ba za ta zauna da shi ba. Wai yanzu mama shikenan Malika na can na rayuwar aure da Haidar. Ni gani a gida? Wallahi ji nake kamar in kashe kaina tsabar baƙin cikin da nake ciki. Cewar Samira tana kuka. Wallahi Samira, wahalar mu kan Haidar ba za ta tashi banza ba. Na yi miki alƙawari, wallahi sai ita ma ta bar gidan ko ta linƙaƙa. Sai na nuna musu kuskuren su. Cewar Salama cikin ɓacin rai. Ta jima tana rarrashin Samira kamin ta samu ta shawo kanta ta yi shiru. Wani sabon boka ta samu lamarin ya zo labarin wani sabon boka ta samu labarin ya zo garin na Haɗeja. Aiko Salama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta isa gare shi da buƙatar ta. Ko da ya gama bincikawa, bushewa ya da dariya ya ce, "Kin yi farar tafiya, muna da sabbin aljanu masu son yaɗa fasadi. Yanzu in kika yi musu hadaya da jinin jaki baƙi, wallahi za su yi ta yin abin da kare ma in ya gani ba zai ci ba. Wanda zai sa mijinta ya tsane ta har ma su rabu," cewar bokan. Ai ni boka inda za a batar da ita a duniyan ma so nake yi. Dan ni auren ne bana so ta yi ta zauna. Sai dai ta ga ana yi, cewar Inna Salami. Ba za ta mutu ba, amma muna da aljani masoyin fasadi da saɓon Allah da za mu aura mishi ita ya kaɗa ta duniya. Ai hakan boka zan biya ko nawa ne, in dai Malika za ta bar rayuwar Haidar. Bari na bari na har abada, ni ina son hakan. Aiko boka ya mata lissafin komai ta cike kuɗinsa ta bashi. Ya ce ta je gida kawai ta zaman sauraron abin da zai biyo baya. Da godiyarta ta baro gurin nashi, jikinta na tsima, ta je tana ba Samira labarin yadda aka yi. A can gidan Malika da angonta ko lafiya lau suke zaune. Tana masa ladabi da biyayya, shi kuma yana kyautata mata. Watan su guda da aure ya biya mata Maka su tafi tare. Daga can suka biya Dubai, aka ci hutun amarci da kyau. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi wani kyau, surarta ta ƙara fitowa gwanin burgewa. Haidar har sha'afa yake in yana kallon ta in tana tafiya. Satinsa 6 suka dawo Najeriya. ‘Yan uwa sai barka ake musu da dawowa. Tun bayan dawowarsu ne ɗabi'un Malika ya fara sauyawa. Duk sanda Haidar ke son kwanciya da ita ba ta so. Sai ta yi ta fushi tana kumbure-kumbure ba tare da ya mata laifin komai ba. Zaune take tana game a wayar ta ya shigo gidan. Ko da ya sallama da ƙyar ta amsa masa ba tare da ta ɗago kanta ba. Kusa da ita ya je ya zauna yana kallon ta. Hankalin shi a tashe dan tunda ta fara sauya masa ya rasa nutsuwar shi. Malika, ina so ki dubi girman Allah, ki faɗa min laifina in baki haƙuri. Bana son wannan sauyawar taki. Ya faɗi kamar zai yi kuka. Cino baki gaba ta ce, "Ni ba abin da kai min. Kawai dai auren ne ni na gaji, na fi so ka rabu da ni." Cewar Malika cike da rashin kunya. Har da shiru yayi bai ce mata komai ba. Dan ya san tunda tana fushi ne da shi, ya san komai ma za ta iya faɗi. Har dare yana rarrashin ta amma a banza. Dole ya haƙura ya ƙyale ta, dan ya lura duk take da ta fara zagin shi. Ko da ya neme ta cikin dare ƙi ta yi, haka suka kwana ba daɗi, inda ya sa a ransa in gari ya waye zai ɗauke ta ya kai wa mama ta bawa ta mata faɗa su zauna lafiya. Ko da asuba ta yi tashe ta ƙin tashi ta yi. Haƙura yayi ya ɗauro alwalar shi ya wuce masallaci, suka yi sallar jami'i, sannan ya dawo cikin gidan nashi. Ga mamakinsa kwance take akan gado tsirara, tana wasa da gabanta tana wani kukan daɗi. Ruwa na fesowa duk ta fice hayyacinta. A fusace yayi kanta ya buge mata hannu ya fara magana a fusace. Wani irin wulaƙanci ne Malika, da raina da lafiyata ban gaza gun sauke haƙƙinki ba, amma ki zaɓi wulaƙanta na har haka? Miƙewa zaune ta yi ranta a ɓace dan ya katse mata jin daɗi da ce, "To ai dai ba da wani ka kama ni ba ko? Kuma tun da ka ga na sa hannu ai hannun ya fi min kai so dubu ne," ta faɗi tana murguɗa masa baki. Malika, hannu ya fi ni fa kika ce, ya maimaita ransa a ɓaci. Ai ka ji, kaga komai mai ci ɓata lokaci ne, ta ba shi amsa. Dama baki da kunya Malika, ko dai canja min ke aka yi ne? Cewar Haidar cikin tashin hankali. Au, daga faɗar gaskiya shikenan sai zama na yi rashin kunya. Saukowa ta yi a gadon ta zura rigarta ta shiga toilet. Ta bar shi tsaye yana binta da kallon mamakin. Wai Malika ce ke faɗa masa magana ga tsaitsai irin haka. Wanka ta yi ta zo ta yi sallah, ko ta kanshi bata ba. Ta yi wucewar ta kicin don ta sama a cikin ta abinci don yunwa take ji. Haidar ganin rainin ya yi yawa ne a matsayinsa na wanda bai san raini. Shi ne yasa ya bi ta a bayan ran shaɓaci, ya same ta tana yanka Irish. Malika, ina so ki sani dan fa na aure ki ina son ki. Ba lasisi ba ne kika yanka na zaki dinga faɗa min kowace irin magana. Ko ban aure ki ba ni ɗin me miki hukunci ne in kin yi hakan a gidan wani. To ina so ki sani ba zan ɗauki wannan sabbin ɗabi'un naki ba. Cewar Haidar cikin ɓacin rai.
To tunda ba za ka ɗauka ba, ba sai ka sake ni in kama kaina ba? Dama fa ni dole aka yi min, ba wai ina son ka ba. Ni kike cewa in sake ki, Malika? Haidar ya faɗi kamar zai yi kuka. Na faɗa ɗin, ubana ne kai, cewar Malika. Ai ku ɗauke ta yi da mari lafiyayye. Sai dai kan ya sauke hannunsa, ita kuma ta luma masa wuƙar da ke hannunta a cikinsa. Wata razananniyar ƙara ya saki, abin da ya janyo hankalin masu gadin gidan suka yi gidan da gudu. Ko da suka zo ƙasa suka same shi cikin jini, ba su bi ta kan Malika da ke tsaye ƙiƙam a gurin ba. Babu alamar tsoro ko kaɗan a tattare da ita. Suka fice da shi zuwa asibiti. Malika ƙarasa girkinta ta yi, sannan ta zuba a plate ta da falo. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana yin breakfast ɗinta. Ko da aka kai shi asibitin sai da aka sanar da 'yan sanda. Aiko wasu suka yi gidan Haidar ɗin, wasu suka yi asibitin. Abin da ya ba 'yan sandan mamaki, samun ta zaune tana karyawa. Ko da suka yi yunƙurin kama ta, ba tsoro bare da na sani. Ta biyo su zuwa station. Mama ta ba lokacin da ta samu labarin halin da ake ciki. Fashewa ta yi da kuka, suka rankaya asibitin da Haidar ɗin yake. An yi nasarar zare wuƙar. Bai taɓa masa kayan ciki ba, kasancewar ba ta da tsawo. Ya farfaɗo daga suman da ya aka yi masa allurar bacci don ya samu ya huta. Satinsa 2 a asibiti ya samu sauƙi aka sallame shi. Tuni Malika ta yi sati 2 a gidan yari. Labari ko ba inda bai je ba. Salama da Samira sun fi kowa murna da faruwar lamarin. Buƙatar su ta biya. Malam ko da Saude sun shiga tashin hankalin jin abin da Malikar ta yi. Nan suka ɗunguma zuwa can Kazaure. Ba kyara ko hantara ta ba ta karɓe su. Sun jajanta wa juna faruwar lamarin, inda suka yi ta bada haƙuri. Haidar da kanshi ya saki kuɗi ya sa aka sako Malika, inda aka fake da cewa ba ta kai shekara 18 ba. Bayan an sako ta ne aka zauna jin meye matsala. Aiko Malika ta fitattike ita auren Haidar ɗin ne ba ta so. Duk yadda aka kurarrashe ta ta ƙi. Dole aka yi wa Haidar cewa ya sake ta saki ɗaya. Yana kuka saboda shi yana son matar shi. Haka Malam da Saude suka taso su a gaba zuwa Haɗeja. Ba dan ran ya so ba. Salama da Samira sai murna sabuwa. Ganin an dawo da Malika gida an sake ta. Ranar tsabar farin ciki bacci ɓarawo ne ya ɗauke su. Tun daga lokacin ba su da aiki sai na yada magana a gidan. Duk da ba mai kula su, amma hakan bai sa sun daina ba. Kullum cikin takalar faɗa suke. Tun safe Samira ke ta yada wa Malika habaici da gorin mutuwa aure. Bata san Malikar yanzu ba ta da bace. Aiko Malika ta ɗauke Samira da mari sai da bakinta ya fashe. Aiko Salama ta yi kanta tana faɗin, wallahi sai kin san kin dakar min ya. Ni Salama na sha alwashin muddin ina raye, wallahi ke da aure sai dai ki ga ana yi. Sai kin ƙare rayuwarki a titi. Haba inna Salami, wannan wace irin magana ce mara daɗi haka? To insha Allahu Malika ba za ta dawwama ba, ba aure. Cewar Saratu wacce ta shigo gidan ta samu ana faɗin. Ai dama ke baki da kunya, ba kya mutunta ni. To wallahi Saude duk sai kun yi da na sanin abin da kuka yi min a gidan nan. Samira za ta yi aure ta haifi 'ya'yan sunna. Ita kuma Malika insha Allahu sai ta kawo muku shegu. Ita kuwa Malika insha Allahu sai ta kawo muku shegu. Kun goya a bariki. Cewar Salama cikin fushi. Kafin mu goya nata insha Allahu sai mun fara zuwan miki barkan naki shegen jikan. Malika da yardar Allah idan kin ga goyon ɗa a bayanta to namijinta ne. Cewar Saude cikin fushi. Tun daga wannan lokaci abubuwa suka ƙara tsamari, wanda ita Malikar ko a jikinta, tunda ba cikin hayyacinta take ba. Saude ko ta bawa ce ta kira ta ta ce a ɗagewa da Malika maganin sammu. A dagewa da Malika maganin sammu, dan Salama ba abin da ba za ta yi ba don raba Haidar da Malikar. Da haka a dage mata da roƙon Allah. Kwashe abin da Salaman ta faɗi kwanaki Saudan ta yi, ta faɗa wa mama ta bawa, inda ba ta yi mamaki ba, dan ta san za ta iya yin fiye da hakan ma. Nan dai ta turo wa Saude kuɗi ta ce ta dage da amso wa Malikar taimako. Tun daga lokacin Saude ta fara kawo mata magani, sai dai ko ta kawo Malika ba ta sha, zubarwa take yi. Yau Salama ƙaninta ya zo daga can Roni garinsu. Muttaka suka zauna nan tsakar gida ana ta hira saboda ta ji daɗin zuwan nashi. Malika ko tun da idonta ya sauka akan shi wata irin azababbiyar sha'awa ta taso mata, daurewa kawai take. Ko da dare yayi ɗakin waje aka sauke shi, har Malika ta kwanta, inna ta tuna ba a kai Muttaka gidan sauro ba da buta. Da haka Malika ta ba ta je ta kai masa. Ranar malam ya je kasuwar ƙauye sai cikin dare suka dawo. Da sallama Malika ta shiga ɗakin, ta samu yana kwance, daga shi sai gajeren wando. Ajiye kayan ta yi gefe ta ce gashi kawo in ji inna, ta faɗi tana wani lumshe ido. Muttaka riƙaƙƙen ɗan duniya ne, dan a Lagos yake harkokinsa. Shi yasa ya dubi Malika ya ce, hanyar garin ku ta wahalar da ni wallahi. Tausa nake so a min. Ko za ki ɗan matsa min cinyoyina? Ba musu Malika ta matsa kusa da shi. Ta hau kan katifar ta fara matsa masa. Yana sakin wani nishi Da ke ƙara ɗaga wa Malika hankali. Sannan a hankali brush ta fara tashi. Yana lumshe ido a hankali ya zura hannun shi cikin rigar Malikar ya kamo mata na shananta yana murzawa ya ce, "Breast ɗinki da gani za su yi taushi a baki. Ga su manya," ya faɗi yana murza kan nipple ɗinta. Ganin bata hana shi taɓawa bane yasa ya cire mata doguwar rigar ya ajiye. Ga mamakinsa ko pant babu jikinta, sai wani cije leɓe take. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.